Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To ana kuma a iya cewa ana wata sai ga wata, don kuwa tuni aka hango wata takarda a gaban kotun ƙolin Nijar ɗauke da sa hannun ɗan takarar jam'iyyar RDR Canji, Alhaji Mamman Usman, wanda yake ƙalubalantar hukumar zaɓe ta ƙasa, wato CENI kenan, da cewa wannan kotu da ta yi watsi da sanarwar da hukumar zaɓe ta ƙasa CENI tabbatar a ɗazu-ɗazun nan na cewa ɗan takarar jam'iyyar a PNDS Tarayya Alhaji Muhammad Bazoum shine yayi nasarar lashe ƙuri'u mafiya yawa, wanda hakan ke nuni da cewa wannan ɗan takara na PNDS Tarayya Alhaji Muhammad Bazoum ka iya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar Lahadin da ta gabata a daidai wannan lokaci. To sai dai wannan ɗan takara Alhaji Mamman Usman ya yi watsi da wannan sanarwa da wannan hukuma ta fitar na cewa ɗan takarar na PNDS Tarayya Alhaji Muhammad Bazoum shine yayi nasarar lashe wannan ƙuri'u mafiya yawa a ƙidayar da ta yi na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen da ya gabata. To wannan takarda dai cike take da batutuwa a cikinta da kuma zarge-zarge da shi wannan ɗan takara ke yi wa wannan hukuma ta zaɓe na cewa lallai a hukumar kotun ƙoli ta ƙasa ta watsi da wannan sanarwa da ita wannan hukumar zaɓe ta fitar, wanda yake kirarin cewa wannan sanarwa da ita wannan hukuma ta fitar akwai coge da kuma magudi da arangizon ƙuri'u a cikin wannan sanarwa da ita wannan hukuma ta fitar. To a ɗazu dai mun kawo muku rahoto na cewa ita wannan hukuma ta CENI ta fitar da sanarwa cewa wannan ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Alhaji Muhammad Bazoum shine yayi nasarar lashe ƙuri'u mafiya yawa, wanda hakan ke nuni da cewa shi ka iya lashe zaɓen da aka gudanar a Lahadin da ta gabata. To wannan ɗan takara da kuma magoya bayansa da shugabannin jam'iyyun nasa sun tabbatar da cewa ba za su yarda da wannan sakamako da ita wannan hukuma ta fitar na cewa su suka sha ƙasa a wannan zaɓe da ya gabata, wanda ake sa rai nan da ɗan lokaci ƙalilan ita wannan hukumar zaɓe za ta shirya wani biki wanda zai ba da damar bayyana ɗan takarar da ya lashe zaɓe a hukumance, wanda daga nan kuma za a ɗugunzuma zuwa ita babbar kotun ƙolin ta ƙasa, wanda ita take da alhakin ta bayyana ɗan takarar da ya yi nasarar lashe wannan zaɓe a daidai wannan lokaci. To abin jira a gani shine wannan takarda da suka aiki a gaban kotu, a kotu ko ta karɓi wannan takarda. Idan kuma har kotun ƙoli ta ƙasa ta karɓi wannan takarda, to me za ta yi a kai, duk da cewa ita hukumar zaɓe ta fitar da sanarwa a cewa ɗan takarar jam'iyyar PNDS Tarayya Alhaji Muhammad Bazoum shine ya yi nasarar lashe wannan zaɓe? To idan ba ku manta ba dai, a rahoton da muka kawo muku ɗazu mun kawo muku cewa bayan fitar da sakamakon da ita wannan hukuma ta CENI ta yi, an hango matasa ɗauke da muggan makamai da kuma sanduna, wasunsu da duwatsu ke na jifa a cikin babban birnin Yamai, wanda wasunsu ke ta ƙoƙarin lalata kayan gwamnati, wanda suke kirarin "Canji dole, canji dole" a cikin wannan babban birni na Yamai kenan. To mun kawo muku kuma cewa tuni dai su mahukunta da kuma masu faɗa aji suna jan hankulan al'umma da suka yi zuciya nesa tare da rungumar kaddara ga dukkanin wanda suka yi rahin nasara, wanda suka kuma nasara su yi ƙoƙarin haɗa kan al'umma tare da yin ƙirƙiro abin da ka iya kawo ci gaba a cikin wannan ƙasa. To za mu ci gaba da bibiyar ita wannan ƙara da ita wannan jam'iyya ta RDR Canji ta shigar gaban kotu, da kuma irin sanarwar da ita babbar kotun ƙolin ta ƙasa za ta fitar, da ma kuma dai wasu bututuwa da za su fito daga bakin ita hukumar zaɓen ta ƙasa CENI kenan, kan zarge-zargen da ake yi mata na cewa ta yi magudi a cikin wannan zaɓe da ya gabata. To muna godiya sosai masoya, a ci gaba da bibiyar mu kuma insha Allah a.